Sunana Sharif Mustapha daga Lafiya, Nasarawa State. Ni ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni wajen Sayyidi Ibrahim, wanda ake walakani da MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna, alhamdulillah. Na ga manzo Allah a cikin barci na har sau uku. Manzo Allah ya aiko ni wajen Sayyidi Ibrahim, ya ce in tashi in tafi in gaishe shi, in ji manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mani, "Sidi, wannan masoyina ne, duk inda yake ina tare da shi, kuma ni ne dafa'in shi, ni ne jalabin shi." Billahi azim, billahi azim, billahi azim. Na ga manzon Allah ya mashi gata, ya shigar da shi gurare ya kai guri takwas, wanda suna shiga shi da manzon Allah su biyu, shi da manzon Allah su biyu, sai kuma su fita gurin su uku. Idan suka shiga su biyu, sai su fita su uku. Wanda ya kama hannun shi, sai dai Ibrahim yana kuka kamar zai rungumi manzon Allah. Shi ko Sayyidina Rasulullah ya kama hannun Sayyidi Ibrahim, ya daki bayan shi haka, yake cewa, "Sayyidi Ibrahim, ka yi haƙuri, kai shi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wani ruwa a cikin wata farar tasa, sai ya zuba a cikin wannan ruwa, a cikin wannan tasa. Sai ya ce, "Sayyidi Ibrahim, buɗe bakin ka." Sayyidi Ibrahim ya buɗe bakin shi yana shan wannan ruwa. Haske yana fita jikin Sayyidi Ibrahim, yana fita ta ƙasa, yana fita ta sama. Sai ya ce mun, "Sidi, ka san me dalilin haka?" Sai ya ce, na ce, "A ya Rasulullahi." Sai ya ce, "Wannan shine dafa'i, ni ne dafa'in shi kuma ni ne jalabin shi. Wannan dafa'i ne da jalabi yake shiga jikin Sayyidi Ibrahim. Saboda haka ka tashi ka je ka same shi, ka gaida shi, ka ce ni ne na gaishe shi, dukkan hidimar da yake na gani kuma ina gani kuma ina karɓa, in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma na tashi daga garin Lafiya, Nasarawa State, na zo yau ranar Alhamis, na zo na samu Sayyidi Ibrahim, kuma alhamdulillah yadda ya karɓe mu da girmamawa. Wannan shine ya nuna mana lallai shi hakikanin cikakken masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na isar maka da wannan sako. Allah ya ƙara maka daraja da girma da ɗaukaka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na gode sosai, Allah saka da alheri. A yan uwa musulmi, wannan masoyin Annabi ne, kuma tun daga garin da ya tattaki, mai sunan garin ma?
Lafiya, Nasarawa.
Tun daga Lafiya ya tattaki har zuwa gurina domin isar da saƙon ma'aiki. Wani zai gani ko don wani abu ne ko don ƙasar rayuwa, kowa da yadda zai fassara, amma shi rantsuwar da ya muku ya kamata ku tabbatar dan Allah ya kuma ba dan wani abu ba. Kuma dama mu abin da muke tuntuntun, tun da mun san halayyar dan adam, na ce duk abin da nake yi ban yi dan kaina ba, ban yi dan iyayena ba, ban yi dan burge wata ba, ban yi dan in burge wata ko wani ba. Duk abin da na yi na sadaukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kyakkyawan zato da ake min da mafarke mafarkai shine na akwai wanda ya yi a Maiduguri, akwai wanda ya yi a Kano, akwai wacce ta yi a Kano, sannan akwai wanda ya yi a Azare, yanzu kuma ga na Lafiya ya zo. To na gode, Allah saka da alheri. Kaga mutum biyar kenan, mutum biyar kenan suka yi wannan mafarkin, banda wanda ni na yi na gaya muku. Mafarkin da na yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ƙarya nake Allah kar ka sada ni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dab da aure na, lokacin da zan yi aure, na yi mafarki da manzan Allah, na je kabarinsa, na sa hannu, ya ce, "Ibrahim, zuro hannunka cikin kabarin," cikin wannan raga-raga. Lokacin ban taɓa zuwa Madina ba, ina ganin Madina. Na je na yi mafarkin nan, ya ce, "Zuro hannunka cikin kabarina." Na zura hannuna cikin kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi daga nan na farka. Bacin na farka bai wuce wata ɗaya ba aka yi aure na. Wallahi ban sanya aka yi na biya kuɗin Madina ba, ko a yanzu ban sanya aka yi kuɗin tafiya ta Saudiya na farko ba. Ina zuwa rauda ne, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, da kuka na da komai ne, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, ne ta Annabi sallama. Daga baya na gaishe da sahabban sa, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ina zuwa daidai wannan gurin, lokacin ba wannan karfan ba ne golden ɗin nan, lokacin gini ne. Sai na ɗora duwawuna akan wannan ginin kawai, sai na zura hannuna cikin karfan. Irin masu kula da kabarin ma'aiki, dama mutum biyu ne suna ɗan zirga-zirga. Ɗayan ya gani ya ce, "Muhammad, cire hannunka, haram haram." Ya na cire hannuna. Bacin na cire hannuna kawai na yi sallamar ƙarshe, na fita, ya na je ƙarƙashin Raudatul Janna mun bari, he na sallah raka'a biyu. Ina yin sallah raka'a biyu kawai, ba sai Allah ya tuna min wannan mafarkin da ne da ma'aiki ba, sai kuka, sai kuka. Sannan las wannan, tun daga wannan umara Allah ke yalwace mun nake zuwa umara gaishe da ma'aiki. Ban isa ba Allah ya kai ni. Babban buri na kenan duk duniya, in kuma yana zai ƙara in je gurin ziyarar ma'aiki. Ƙarshe wannan umarar da na yi, wallahi ne mafarkin na ƙara tabbatarwa duk al'amarin da Allah ya faɗa a kabari wallahi gaskiya ne. Shi ma in ban yi mafarkin nan ba, Allah kar ka sada ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na yi mafarki a kabari, na ji wata ni'imar da ban taɓa ji ba a rayuwata. Haka ne mafarki. Mun da daga sallah asuba, na kwanta, ina kwanciya kawai sai wannan mafarkin.
Ina fara wannan mafarkin na shiga wannan ni'imar da ban taɓa jin irin ta ba. Kawai sai yan ɗakin mu suka dawo. Ina jin an buɗe ƙofa na tashi a wannan mafarkin. Kawai na tashi ne ta tunanin rayuwa, na ta tunanin rayuwa. To kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk abin da kake so Allah kana tare da shi.
Almar'u ma'a man ahabba.
Kuma Kuma duk lokacin da ka kana son manzon Allah, za ga masoya annabi su za su zagaye ka nagari daban-daban, ba iya nagarin ka ba. Kauna ce wacce ake yi tsakani da Allah. Kuma ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba ni na bai kaina ba, haka kawai na tsinci kaina a cikin wannan hidimar. Kuma akwai wanda suka taimake ni akan hidimar masoya annabi da yawa da na haɗu da su da yawa da yawa, wanda ba zan iya lissafa sunansu ba. Amma na farko wanda na fara haɗuwa da shi yasa na a cikin wannan hidimar, Fadar Bege ne, amini na ne sosai.
Allah ya ji kansa.
Waƙar Farkon Mafaɗi, tun ban kai haka ba, ban san ma ya za a yi ba. Ni na haɗa kuɗin bidiyo, ni ne abinci aka ci, ni na kama guri lokacin guri magon, na je ne decoration, na kira mutane, na kawo kujeru, na kawo kayan sound. Ya zo wannan waƙar Farkon Mafaɗi bidiyo. Yake sa me yasa ba mu saka hidimar annabi a fina-finan mu? Na ce ya sai dai an gama. Tun daga wannan halarar ta farko, daga nan na shiga hidimar annabi har yanzu nake yi.
Alhamdulillah.
Lokacin bai isa ma in yi abu ba, to yanzu Allah ya bani dama. Wallahi ina zama a ce banni da komai ya kare akan hidimar annabi, in yana karewa na yadda ya kare wallahi. To na gode, Allah saka da alheri, Allah mai da ku gida lafiya, Allah ƙara nasara saboda arzikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi, dukkan masoya annabi Allah ka shiga hidimar mu, wanda suka rasu masoya annabi Allah ka yi musu rahama saboda arzikin annabi.
Amin sallallahu amin sallallahu alaihi wasallam. Barka manzo Allah sallallahu
Mu da muke da rai Allah sa mu cika da imani, dukkan abu mara kyau Allah ka ɗauke mu a gurin dukkan musulmi masoya annabi. Allah sa mu gama lafiya, mu yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah mai da ku gida.